Kun taɓa yin cincin na ruwan zafi? Idan ba ku taɓa yin cincin da ruwan zafi ba, ku biyo ni don kallon yadda mama take nata cincin ɗin kuma da ruwan zafi. Sannan fa ba iya cincin na ruwan zafi ba, ku kalli bidiyon nan har ƙarshe saboda mama ta fayyace mana abubuwan da ke sa cincin su sha mai da kuma abubuwan da ya kamata mu yi amfani da su a cikin cincin. Sannan kuma wannan recipe na cincin na ruwan zafi ba crunchy cincin zai baki ba, ma'ana ba cincin da yake tauri yake ƙurus-ƙurus ba, a'a, cincin mai laushi mai auki kamar yadda kika san an sa yeast kuma ba a sa yeast a cikin cincin ɗin nan ba. Abubuwan da mama ta yi amfani da su wajen kwaɓa cincin ɗin nan su ne fulawa kwatan kwano, za ki iya ninka recipe ki amfani da rabin kwano ko kuma ki amfani da kwano ɗaya. Sannan sai ta sa siga rabin kofi, half cup kenan. Bayan wannan siga ta yi amfani da baking powder 1 teaspoon, sannan sai ta sa gishiri half teaspoon. Za ku haɗa dry ingredients naku ne gaba ɗaya a waje ɗaya kamar yadda kuka ga mama ta yi a wannan bidiyon. Idan dry ingredients naku suka gama haɗuwa, sai ku kawo mai sai ku zuba. Mun yi amfani ne da mai 1 over 3 cup. Wasunku za su iya cewa anya mai 1 over 3 cup bai yi yawa a kwatan fulawa ba? To mama ta ce mai baya ɓata cincin, za ki iya sa mai 1 over 3 cup kuma ba zai ɓata miki cincin naki ba, sannan kuma ba zai sa cincin naki ya sha mai ba. Shi mai laushi yake sa cincin, ba shan mai ba. Sannan bayan haka mama ta ce abu na farko da yake sa cincin ya sha mai shine baking powder. Idan kuka cika baking powder a cikin cincin naku, za ku ga cewa yayin da kuka zo soya cincin naku yana bajewa a cikin mai, wani ma har zai yi rugu-rugu ya zama kaman kuskus. Ku rasa a'a me ya faru cincin nawa ya zama haka, to baking powder ne yayi yawa. So bayan wannan man ya murzu a cikin wannan fulawan, sai mama ta kawo ruwan zafi sai ta zuba a ciki. Ruwan zafi ba wai tafasasshe wanda kina saukewa akan wuta ba, no, kamar a ce in zaki fara kwaɓa cincin naki sai ki tafasa ruwa ki ajiye a gefe. Kin ga kafin ki zo sa wannan ruwan ya ɗan huce amma kuma bai huce sosai ba. So sai ki sa wannan ruwan ki kwaɓa cincin naki da shi. Amfanin kwaɓa cincin da ruwan zafi shine shi wannan ruwan zafin shi yake sa cincin namu yayi laushi. Instead of ki ending up da crunchy cincin, sai ki samu soft cincin, sannan kuma yana sa cincin yayi kumburi sosai kamar kin sa masa yeast. To in ke mutum ne da ba kya son crunchy cincin, kina son cincin mai kumburi da auki sosai, ki using wannan recipe, insha Allahu za ki ga cewa ya fita miki perfectly yadda ake buƙata. Za ki kneading cincin naku ne kamar yadda kuka ga mama tana yi, sannan cincin naku kar yayi ruwa sosai. So bayan kun gama kneading cincin naku, za ku kawo ne ku yayyanka yadda kuke so. Mama dai 'yar gargajiya ce, sai sa ta yi nata irin haka. Za ki ɗan murza shi a jikin hannunki sai ki sa akan teburi sai ki yayyanka da wuƙa. In ke 'yar zamani ne, kina da modern way of yanka cincin, za ki iya yin any shape of your choice, ba sai kin yi irin na mama ba. Idan kun kalli bidiyon na har nan wurin and you're yet to subscribe to my channel, da Allah ku yi subscribing na channel ɗina to support me. Sannan kuma in ku yi subscribing, ina sauke bidiyo za ku gani. Kuma fa shi subscribing ɗin nan kyauta ne, ba za a ci kuɗin ku ba, ba neran ki a ciki. So kawai za ki danna wannan ƙararrawan ne bayan kin yi subscribing, ina sauke bidiyo za ki fara gani akan page naki. Bayan recipe wannan cincin ɗin, in kuna so in ƙara kawo muku more recipes from mama, kuma dropping nashi a comment section ku ce muna son recipes na mama. To gashi nan bayan mama ta gama kwaɓa cincin nata, sai aka kawo nan an soya cincin ɗin ne. Zaki bari sai man ki ya ɗau zafi sosai sai ki sa cincin naki, kuma ba za ki fara juya shi ba har sai ya taso sama ya ɗan fara brown brown. Wannan sallan kar a barki a baya, in har soft cincin kike so, to recipe mama should be your go to recipe. Fi amanillah.